Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, wata sabuwa. Yanzu yanzu Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi wani zazzafan raddi zuwa ga malaman ƙungiyar Izala ta Jos a game da muƙabalar da suka je shirya jiya, suka zauna a kan Dr. Idris Dutsen Tanshi jiya na gudanar da muƙabala da aka yi, wanda Dr. Idris Dutsen Tanshi bai samu zuwa ba, inda daga bisani malamai suka fito suka tattauna magana su akan abubuwan da Dr. Idris Dutsen Tanshi yake ƙalubalantar su da shi, yake dalilin da yasa yake cewa su 'yan gargajiya ne, jahilai ne, ba su san komai ba, da sauran maganganun da ya ƙalubalance su akan maganar sakin hannu a sallah da yin ladanci da kuma sakin wando da kuma maimaita kabbara a sallah, wanda suka fito duk suka baje Dr. Idris Dutsen Tanshi, suka ba da hujjojinsu sakamakon ƙin fitowa da ya yi. A yanzu haka Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito ya bayyana wa duniya cewa duk abubuwan da suka tattauna a wajen nan ƙarya ne, makirci suka shirya tare da cin amanar ilimi da kuma maganganu dai da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya faɗa a kai, tare da raddi da ya fito ya musu akan maganganun da suka fita suka yi da kuma hujjojin da suka kawo a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ku biyo mu yanzu insha Allahu don jin wannan karatu da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi. A yi sauraro da kallo lafiya.
Daga cikin su wanda suka gabatar da wannan drama ɗin akwai wani wanda ake ce masa Kantana, wai shine shugaban malamai na Izala na Lagos. To ya yi waɗansu maganganu guda biyu, ya kamata in fara bashi amsa a kansu. Ya ce rashin zuwan Malam Idris a wajen wannan muƙabala dalilai ne guda biyu. Ya ce na ɗaya dai ko yana jin tsoro, na biyu ko kuma ya san ba zai iya, baya da hujjan da zai kare abin da yake faɗa, baya da hujjan kare abin da yake faɗa. Shi waɗanda ce shine dalilan rashin zuwa na. Kun yadda da wannan ku? Yanzu ko ɗan yaro ƙanƙani ka gaya masa cewa ni tsoro ne ya hana ni zuwa, ko kuma ba da hujja ne akan abin da na faɗa, don Allah yaro zai yadda da wannan? Akwai mai hankali da zai yadda da wannan? To idan hankali ma ba zai yadda ba, wanda ya wannan magana me yake nan? Wallahi ƙarya, wallahi ƙarya yake, wallahi tallahi ƙarya yake, wallahi ƙarya yake, wallahi tallahi yadda na san dan mutu na san wallahi ƙarya yake, wallahi ƙarya yake. Tsoro ni tsoron wa? Wai tsoron wa? Akan ban san yadda ake muƙabala ba ne, ko ban taɓa yin ta ba ne, ko ma ba ni da karatun da zan kare abin da na faɗa ne, na faɗa shine na ji tsoro? Allah hankali zai kama wannan? Muƙabaloli nawa na yi? Ko kun san iyakansu? Na yi da 'yan Shi'a, na yi da 'yan ɗariƙa, na yi da 'yan da'awa, na yi da 'yan Darar Islam, na yi da 'yan Boko Haram, na yi da 'yan gargajiya, na yi da Jama'atu Tabligh, na yi da 'yan Ahmadiyya. Ba waɗannan ƙungiyoyi su aka sani ba. An sa rana da Abdul Jabbar ya gudu na Kano. To yanzu malaman Izala da ko littafi ba sa iya karanta shi daidai suna don ji tsoro. Ɗaya daga cikin manyan malamansu jiya bayan ya karanta littafin ba daidai ba, sai da aka zo ma ta kunnensa ana ce masa gafa yadda za ka faɗa, ga yadda ka faɗa, amma ya sake kwaɓan. Ana kallo fa a screen, a bidiyo ana kallo, aka zo aka ce masa malam ba haka ba ne ba fa. Kuma kafin wannan zaman haka, wancan zaman ma da na farko haka ya karanta ɗin ba daidai ba, wai tasirin allama. Da ne littafin zai dawo sai ya kai ka ƙara don ka bata ma sunan littafi. Ba tasirin allama ba ne.
Taisirul Allam ake cewa, Taisirul Allam. Sai ce wai fi sharhi Umdatul Ahkam, ya sharhu Umdatu. Umdatu baka san mudafun ba, baka san mudafun ilaihi ba. Kuma da abun kunya, wai su ne waɗannan, su ne gwarazan Izalan Jos, su suka zaɓo a yi muƙabala da su. Wallahi jiya na gane cewa Allah ya tona asirin Izalan Jos. Sun daɗe suna yaudaran mutane, sun daɗe suna damfaran mutane da jahilai. Littafi, littafi baka iya karanta ba, kana ce Tafsirul Allama. Ga ta a hannunka ba, a hannunsa ba rubuce ba, sai da ya haka ma aka zo aka ce masa a'a malam ba haka ba ne, kuma ya sake maimaitawa. Kaga da sabakul lisani ne, rigayen harce ne, sai a bashi uzuri. Amma zaman farko ma haka ya karanta, na biyun ma haka ya karanta, aka zo aka tada shi ya sake maimaitawa. Kaga wannan tsagoran jahilci ne. To da Allah wannan ku ne don ji tsoron ku? Kai da kake cewa inna amrun, haka ba ne je ke karanta shi daga na Lagos, inna amrun, bai san aikin inna ba. Su ne don ji tsoro? Wallahi ba kai mun adalci ba, kai kanka adalci ba. Ai da ni matsoraci ne, wannan da'awan da ban fito ba. Wallahi da ban fito ba. Kai kanka san wallahi ƙarya kai, sharri kai, amma za ka haɗu da Allah. Kai ne dan ka wofantar da jahilai, dama sai za ku shirya wannan drama ɗin. Wannan drama dama purposely, wannan ita ce manufa. Na biyu da kace ban da hujja, hujja kan me ban da shi? Hujjojin da na faɗa a nan, in kan rawani ne ban kawo ba? In kan ɗora hannun dama ne akan hagu ban kawo ba? In kan sallama biyu ne ban kawo ba? In kan kafurta da mutane da kuke yi ne ban kawo ba? Shugaban kuma Sani Yahaya Jingir sai da ya kafurta mataimakinsa Yusufu Sambo akan siyasa. Ƙarya ne? Ni kai na Burhanu bai kafurta ni ba? To yau ɗin nan ma Baffa Hotoro yana Makka, yana aikin haji, suke wani program, aka ba da dama aka buɗe live, sai da wannan ƙungiyar sai ya ce masa kafiri. Gashi ba cikin ɗakin Ka'aba fa, yana umura fa, amma yana Najeriya yana ce masa kafiri. Ta yara kai da su? Yara kai da su? Haka aka rene su. Su duk wanda bai tare da su kafiri ne. A to me yasa ba za su maka sallama ba? Wanda ba masa sallama musulunci kafiri ne, aka hana. Ba za ka bi mutum sallah ba, wanda ba bin sa sallah kafiri ne. Hatta fasiki mai zina akwai sabanin malamai kan bin da bin sallah ko ba da bi shi ba, amma kada wanda aka ce ba da bin sallah ba kafiri ne. To su ba sa bin mutane. Wanda ba a masa sallama kaɗan shine kafiri, su ba sa mutane sallama. Wanda ba a cin yankansa kaɗan kafiri ne, sai dai ahlul kitabi, su ma kuma kafiran ne. Ko ku gane wannan ba ne? Wanda ba a zuwa ba a sallatansa in ya mutu, ba a abin ɗinsa kafiri ne, ko ba sa zuwa sallan janaza sai nasu. Amma dan ba su da kunya, sai na je na cewa wai in ana sallan janaza ka riƙa zuwa gurin, wai ni kenan. Ni ya Allah sawaba. Sau nawa mutane ma kafin su mutu suke wasiya cewa malam in na mutu kai da ka mun sallah. Haka ne? Kun san adadin su? Na kuma je na yi sallah? Har ma a lokutan ma wuraren ma da na je za a yi sallan janaza din ma, 'yan ƙungiya da 'yan ɗariƙu suka ce ba su yadda na yi ba. Aka ce musu ga abin da shi mamacin ya faɗa, ni dan masalla. Haka ya faru ɗaya bayan ɗaya. To kun san abin da yake cutar su? Allah ya duk mai haka sai haɗu da Allah. Ka je ka samu wani maƙiyina ya baka wrong information, ya baka labari na ƙarya, kai kuma ba tare da ka yi bincike ba ka hau kai kuma har ka zo mimbari na wa'azi ka faɗa, wanda in aka matsa ka iyaka ka ce menene naji. Amma me Allah ya ce an kawo maka labari? Ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun.
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتثبتوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Kai ɗaya kira ɗin, tunda yawancin mutane san wannan.
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu ko fatasabbatu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin wa'lamu anna fikum rasulallah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakin Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan wa ulaika humur rashidun. Allah ya ce wa kai imani, in fasiki ya zo muku da labari ku yi bincike, fa tasabbatu, ku tabbatar tukunna kafin ku je ku yada. To kai ka ce wai je sallan janaza, wai riƙa raka gawa, an baka labari ba na zuwa sallan janaza ne, ba na raka gawa ne? In mun tsaya da kai gaban Allah, wani amsa za ka bayar? Wani amsa za ka bayar? Akwai ɗan siyasan ma da ya shiga saboda siyasa ya ɓace ni a gidan rediyo, amma har yanzu wasiyarsa akan in ya mutu ya yarda da masa sallah, yana kuma da ransa. Sai da ya kira ɗiyarsa ma tukuna ta cikinsa a waya, ya ce wancan in na mutu waye da mun sallah? Ta ce Malam Idris, ɗiyarsa ta cikinsa. Amma an kawo maka labari ka zo kana ƙarya, kana ƙarya, kana ƙarya. Cewa wai ina jin wai ban da hujja, ban da hujja akan abin da na faɗa, ban da hujja. Wallahi tala kai ma ka san ƙarya kake. Ni nake ko da hujja, hujjoji ma, hujjaj, ba hujja ba, hujjaj, barahin. Allah hujjojin ke da shi, wad dalail wal adilla, hujjajun wa adilla, ni nake da su duk maganar da na faɗa. Ah to ku kai ni kotu mana, dama na san kuna so ku kai ni kotu, ai sun ma faɗa, sun ma faɗa. To bismillah, ku kai ni kotu. Ni ba kwan zuwa kotu ne? Ni ba kwan zuwa kotu ne? Sai dai nuna maka hanyar kotu. Ni ba kwan zuwa kurkuku ne? Ni ba kwan zuwa shiga sel ɗin 'yan sanda ne? Ni ba duk inda ake kai ni an kai ni. An kai ni Army Barrack, Army Barrack, kaji ɗaya. An kai ni DSS Abuja, an kai ni DSS a Bauchi, an kai ni CID, an kai ni Civil Defense, an kai ni gidan yari, an kai ni gidan sarki, an kai ni ofishin iya. To me rage? Kotu kuma a zamana ne barin ya irga iya kotun da aka kai ni ba. Sai sa na ce kai, annabawa sun sha wahala, annabawa sun sha wahala. Ku tuna ba wannan gwagwarmayar da muke fa wai da masu sallah ne. To ya kace annabawa ko da suka yi gwagwarmaya da tsantsan kafirai? Yanzu ba da masu sallah muke, ana son su dawo daidai ake ta wannan karayar da su. Ba fa cewa kai ka zo ka bauta mun ba, ko ka bauta wa babana, ko ka bauta wa shehina. Kawai magana muke ba, ku bi sunnan manzon Allah, ku bauta ma Allah shi kadai. Duk wannan fa gwagwarmaya anan ta kare. Sai sa kaga Allah ya tabbatar cewa annaba har kashe su an yi, wa yaqtuluna nabiyina bighairi haqq. Allah ya ce menene? Zalika bima asau wa kanu ya'mal. Allah, annabawa da yawa an kashe su a wannan tafiya. Ni ma kwana na ne bai kare ba. Hari sau nawa aka kawo mu? Yan dari kuma su kawo mana hari nan ba, muka kwana tsatsaye. Yan Boko Haram a Najeriya wani masallaci suka fara kai hari? Nan masallacin da bindigogi da sallan asubahi. Duk Najeriya nan masallacin fes nan suka fara kawo hari. To sai yaya? Sai yaya? Tashan Babe ba kamun hari ba? Kofar Sarkin Gombe ba kamun hari ba? To kuma yanzu kantana ka ce ni mai tsoro ne? Me ka ga na canja a duk wani hararen da ake kawo? Me na canja? Me na canja saboda na tsorita?
Wallahi kan tana baka tsoron Allah, kuma za ka haɗu da Allah. Wallahi ka riƙa ƙarya, wallahi kai makaryaci ne. Billahi alladhi la ilaha, kai makaryaci ne. In dai ka siffanta ni da tsoro ko rashin hujja, wallahi ɗiyar ka ma in tana bina ta san kai makaryaci ne, matar ka ma in tana bina ta san kai makaryaci ne. Wallahi ko abokan gaba na hakika ba su siffanta da tsoro, wallahi ba su siffanta da tsoro, ba sa siffanta da cin kuma in faɗi magana babu hujja. Da ina faɗan magana babu hujja, da wannan dawon da yanzu babu ita, da babu ita. Bari mu je shubhat ɗin da suka kawo kafin waɗancan malamai su zo. Akwai yawa muƙabalar da suka zo, ko mu ce diramar da suka zo, wallahi ƙarya ne, ba muƙabala suka zo ba, ba sun zo kuma kare sunnan manzon Allah ba ne. Kun ji na yi rantsuwa? Wallahi ba muƙabala suka zo ba, ba kuma sun zo kare sunnan manzon Allah ba ne. Sai ku ce mun limaza ko kuma why, why, me yasa, limaza, me yasa malam ka faɗi haka? Na ce ba muƙabala suka zo ba, ba kuma sun zo kare sunnan manzon Allah ba ne. To in ba shi suka zo, me suka zo yi? Abinda suka zo karewa ƙungiyarsu da malamansu, ƙungiyarsu da malamansu. Ina na samo wannan? A maganganunsu, a maganganunsu, ƙungiyarsu da malamansu. Me yasa kuma ta wani hanyoyi suka zo su kare su? Hanya na ɗaya, zuga gwamnati. Ba ku ji ba? Suka ce suna kira zuwa ga gwamnati ta ɗauki mataki a kaina, in ba haka ba su za su ɗauki mataki na shari'a, kotu. To wanda ya zo kare sunna, wanda ya zo muƙabala, me ya kai shi kira ga gwamnati ta shigo? Wanda ya zo kare sunna, me ya kai shi cewan a je kotu? A maganganun su suka faɗa, su suka faɗa, kowa ya ji. Kai da ka zo muƙabala kuma ka ce gwamnati ta shigo ta yi maka me? Ta kashe ni? Ta tsare ni? Ta hana ni magana da dokan ƙasa ta bani? Waɗannan mutane, waɗannan mutane, kai Allah wadaranku. Kotu, don Allah mu tafi kotu. Radda muka je kotun a yanke mu hukuncin kisa. Ranar da muka je kotun a yanke mu hukuncin kisa, saboda Izalan Jos ta yi ƙarana, saboda tana da alƙalai, tana da lauyoyi, tana da manya a ƙasa, shugaban ƙasa ma nasu ne, gwamna ma nasu ne, ko ba ka ba ne? Ai abin da suke gadara da shi kenan. Sun yi Muslim Muslim ticket lokacin da suka haukace akan Muslim Muslim ticket har suka kafurta mataimakin su. To an ci nasara, kusa shi in aka je kotu a yanke mun hukuncin kisa. Gwamnatin jiha ma nan ma kun yi kusa ta, in ta kai ni kotu a yanke mun hukuncin kisa, ko yan Izalan Jos. Kuma ina nan daren, ba inda zan je, ina garin. Ai da sun yada ƙarya wai na gudu, ko ba su ba ba? A su ma sun tabbatar ina nan, ai su ma sun tabbatar, suka ce ina nan a garin, sun tabbatar, sun tabbatar. Ah, ga wani kalubalen da na yi musu, ni na mamaki da musu amsa ba. Jiya an nuna wani daga cikinsu, gwarazansu da aka gayyato. Ni ina jin na gan shi 'yan wasu lokuta a irin kafafen watsa labarai ɗin nan, sai na gan shi da ɗan rawani. To ana ce masa alƙali. To ni na ɗauka rawanin na alƙalanci ne. Ka san al'ada ƙasar nan, in kana alƙali kakan sa ɗan wannan rawanin. Wallahi tallahi ban san cewa wannan rawanin na Izalan Jos ba ne hijiya. Sai na ga yana cikin malamai, sai na ga yana cikin malamai. Na ce lalle Allah ya kaskantar da Izalan Jos. A Allah ya kaskantar da ita, ta faɗi. Wannan shine malaminku? Ka san wancan ganin da na masa? Ni dai wallahi Allah shine shaida, ban taɓa sauraron sa na minti 5 ba. Kun sa abin da ya sa mutum sauraron sa ba? Haka kawai a zuciya na Wallahi zuciya na bata ɗauka cewa mutumin kirki ne ko malami ba ma. Wallahi zuciya na bata bani ba. Wallahi zuciya na ma bata raya mun cewa mutumin kirki ne ba, balle zo malami. Kun san dalili? Farkon ganin sa sai na ga yana kwaramo shugaban ƙasa Tinubu, har yana sa Yarbanci. Nace yanzu wannan kuma yana jina sa ayan kalmomin Larabci a ciki. Nace yanzu yaushe in dai malami na addini ne ka riƙa kwaram magabatan mu ma aga kana yawan shiga gidan gwamnati, yakan sa a ƙi yadda da kai, a ɗauka kai ba mutumin kirki ba ne. Shiga kawai in kana yawan shiga kan shugaban ƙasa ko gwamna, wallahi sai wani ya sai zama ka menene tajrihi, a soke ka cewa kai ba mutumin kirki ba ne. Shiga kansu kawai na ga kake giya wa duniya. To wai shine ya fito jiya yake cewa don Allah, don Allah, shugabanninsu su bar su zo masallaci na. Nan take jiya na aika a Rigasa TV, na ce don Allah ku zo, ku turo da wakilinku yanzu, tun ba ku bar Bauchi ba, ya zo mu zauna a daddale abubuwan da tattauna. Har yanzu ni ban ga ko ɗaya ba har yanzu. Kun ga magana da muka faɗa drama ce, ƙarya ce. Na amsa na ce ku zo, dama tun farko ma ina na ce a zo nan. To tun da yanzu kun yadda, ku turo wakilin ku mana, ko ku ce ni in tura. Wannan ya je kashe mashin ɗin sana da Allah. Ku daina ajiye mashin nan kusa, yana cika mana kunne. Har yanzu ban ga kowa ba. Nan take tun basu bar gari da ba da tura, nace na dama ai na amsa, nace ku zo masallaci kawai daddale maudu'ai nawa da ta wuta na waye ainihin moderator, wace rana da a yi, wani lokaci za a ɗauka, da wani dalilai aka ba hujja muƙabalar nan. Shin in faɗa ne ka tambaye ni, ko ka faɗa tambaye kai da aka da Sheikh Ismail Idris, ko ta hayaniya ne a bai wannan minti 50, wannan minti 50 ya yi faɗi son ka? Duk sai mun daddale. To har yanzu shiru. Kun gudu ne? Sun gudu. A to a turo mana. Wallahi ni tun jiya ina jira in ga waye dai zo, har yanzu shiru. Allah ya sauwaka, Allah ka raba mu da yaudara. To dalilin ya faɗa na ɗaya, ta hanyar gwamnati, gwamnati ta shigo ta yi musu aiki saboda suna ganin tasu ce, ko ba ka ba ne? Kamar yadda yan ɗariku suka yi amfani a kwanakin ba, suna ganin gwamnatin su ne ta yi musu aiki har aka tsare ni. To kuma ku yi mana, ai ina nan kurkukun kuma yana nan, ba gudu ba ja da baya. Wallahi tallahi kun ga aikin nan da ɗauka ni ba sai dai mutuwa. Ba barazanan mai barazanan da dai sa in ja baya, wallahi babu shi, ba a haife shi ba tukunna. Na biyu, hanyar cin mutunci. Kun ji maganganun suka faɗa a kaina, cin mutunci da ƙarairayi da ƙazafi da jafa'i. To yanzu don Allah ilimin ya ƙare, hujjan ta ƙare, sai cin mutunci. Wato dama ba muƙabala kuka zo ba, kun zo ne ku ci mutunci za ku tafi. Ka duba wani da na so in bari an je naƙadin da dan musu, ko in kawo shi yanzu? A ya kamata in kawo su ya su sai da suka warware juna. Ɗaya ya ce bani da uba, bani da asali. Ɗaya kuma sai ya ce ban rabu da iyayena lafiya ba. To wanda bai da uba ya kai ko bai rabu da babansa lafiya ba? Su yanzu ba a gurin ce ban rabu da iyayena lafiya ba, sai yasa nake wannan maganganu da surutu na cin mutunci. Ko ba ka suka faɗa ba? Ai gashi recorded, gashi nan ina ji su. To ga amsa, ga amsa. Na farko dai babana Abdulaziz, idan na yi ƙarya, ya Allah, abinda nake nema karka bani shi duniya da lahira, in abinda nan faɗa ƙarya ne. Kalmarsa ta ƙarshe rabuwanmu da shi, ya ce Allah ya maka albarka, kuma yana gaita take bina. An ɗauke shi a mota za a kai shi asibiti, ya kalle ne ya ce Allah ya maka albarka. Wallahi tun lokacin ban sake ganin sa ba, sai dai gawansa aka kawo. To ka ce ba mu rabu da lafiya ba, ka ce ba mu rabu lafiya ba. Allah maka albarkan shine rashin rabuwa lafiya.
Kuɗi ma ya bari a jihun a wandonsa ya manta, na ɗauko na kawo masa kuɗin. Ya ce Allah maka albarka. Wallahi tun lokacin har yanzu ban sai dai kabarinsa gashi na tsohon makabarta nan. To kun ce ba mu rabu da iyayena lafiya ba. Mahaifiya na tana da raye, Hajiya Khadija, jiyan nan ma ta samu albarka. Kuma mata na suna nan suna ji. To kun ce ba rabu da iyayen lafiya ba. Dan Allah, yaushe malami na addini zai riƙa ƙarya da sharri jafa'i, ka riƙa kirkiran abin da kaga dama dan an taba malaman ku, dan an taba kungiyan ku, ku ce kuna so ku gama lafiya? Ku ce kuna son ku gama lafiya, ku samu makiya suna ba ku labari na ƙarya kuna ɗauka. To abin nan da na faɗa tsakanin ni da ku, mai ƙarya Allah tsine masa albarka. Kowa ya ce amin. Da kuma addu'a da na fara jiya, na ce da mu da ku, da ni da ku, mai ƙarya Allah ya ruguza shi. Don Allah mai sauraro na, ku je ku bi comment na mutane a kansu a ƙarƙashin lokacin suna muhadara, ku je ku gani. Wani ya zama Faisal, Allah yake hukuncinsa. Mutum 75% tsine musu albarka suke, suna zage, suna aibanta su. Daga su ce jahilai, sai 'yan gargajiya, sai 'yan iska, sai 'yan banza, sai 'yan bidi'a, sai haka he raddi masu sauraro kawai. Wa kafa Allahu almu'minina alqitala, Allah ya isar mini saboda sharrin da suka yi mini. Ku je ku duba don Allah. Sai yasa ni in malami yayi magana nakan zo duba comment din mutane, ya suka fahimce shi tukunna. A comment ne zaka fahimce da yadda mutumin nan, shin muhadarar tasa ta ci nasara, saƙon da yake so ya isar ya isa kuma an karɓa. Ku don Allah ku bi comment din da suka yi irin su lokacin suke live ɗin, ka shiga comment. Ko kuka ce ban rabu da iyayena lafiya ba, kuma kun ce ba da iyayen, wani za a ɗauka? Wani ko ya ku ba a wuri guda, a makani guda, ai ya kamata ɗayan da ya ji magana ɗayan ya kamata ya kauce mata, kar ya warware ɗaya. Eh, su ya kamata a kai su kotu tunda sun mun kasafi. Su ya kamata a kai su kotu, kamar yadda Rasul Jarima shi ya fara mu wannan kasafin, har su ma suka ɗauka. Wai abun mamaki, wai ɗan izala shi ne ke ɗaukan sharrin ɗan ɗariƙa, shi ma ke yaɗawa. Kai, lalle Idris, lalle Idris, ka gode ma Allah, kai kaɗai gayya rana mai raba ma kowa aiki. A'a, a'a. A'a. Inna lillahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To sun ce za su je kotu. Kun ji gargaɗin da suka yi? Suka ce in na sake magana akan malamansu za su ɗauki mataki. A mutane suna da hankali? A Allah sai suka ban dariya. To ku yanzu tun shekara 40 zuwa yanzu a kan suwa kuke magana? Malamai ɗariƙa kuma su ce ne, malaman shi'a kuma su ce ne, malaman gargajiya su ce ne. Har nan kun zo wa'azin da kuka yi nan kuka kira sunan shehi kuka kafurta shi, kuka ce masa biri ma. Wallahi biri suka ce masa. Ni ina da audio. Su wasu je kotu ba, lalle izala ta sha duka, izala ta ji bugu ta Jos. Za a je kotu kuma hujja ta kare, kuma ni kuke cewa. To ni kuma abubuwan da kuka faɗa kai na ba, ni ko in ana wuce kotun wuce ba. Kun mun kasafi, kun mun ƙarya, kun mun sharri, ba abin da ku faɗa kai na ba. Kun ce ba Yahude, kun kira ni zandiki, kun kira ni shege, kun kira ni la'ananne, duk abin da kira kun kira. Ni ban je kotu ba, ku je kotu. Ba ku ji kunya ba? Kotu. Izala ne wani ce za ta je kotu? Izala ba ta Jos, 'yan gargajiya, kotu. To bismillah, a kamun samun dan amsa, zan je kuma. To yanzu shikenan, duk taɓargazan da suka yi, ai dama sun yi ne Don su fusata ni in daina magana kan taɓargazan malamansu. Ta yi ta Malam Jafar, wallahi ko mafarki na yi cewan taɓargazan malamanku ba zan iya magana ka ba, in na farka sai na ci astaghfirullah. Wallahi na ne na Allah gafara. Cewa ƙarya ne a mafarki, ƙarya ne, mafarki ƙarya kake, ƙaryanka mafarki. Tabargazan Fir'auna za mu faɗa ko? Tabargazan 'yan Shi'a ko? Tabargazan 'yan ɗariƙo, amma tabargazan 'yan gargajiya, 'yan izalanta suka ai shiru a 'yan gata. A la ila, ni ban taɓa jin wannan ba fa. Ni ban taɓa jin ƙungiyoyi na wanda ya fito ya ce wai don kare malaman su wa aka sake taɓa malaman su wai za su kai ƙara ba. Ni ban taɓa ji ba wallahi sai yau. Ku kun taɓa ji? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A bar ku ku ɓata addini da gargajiya da ƙaryar sunna. Kai bari, wallahi akwai wani bawan Allah a Nijar, sunansa Abu Jafar Ibrahim. Wannan ba Allah ya masa albarka, Allah ya masa albarka. Wallahi ya tunatar da ni da wata magana da na ɗaya ta bayan ta shekarun baya can, na manta da ita. Wallahi sai ya tunatar da ni a wani audio da yayi ko bidiyo da yayi, wallahi sai ya tunatar da ni. Wallahi na yi ta da daɗewa, amma na yi ta a nan masallacin. Za ku tuna ta? Inda nake cewa sunna ba ƙarama ba babba. Duk malamin da kaje yake cewa ga wata sunna wai ba bakin komai ba, bai san sunna ba kuma bai da aƙida. Har a lokacin na ce muku matsala ce za ka ganta fiqhiyya wadda ana saɓani a kanta, amma idan 'yan bid'a suka ɗauke ta suka maƙalƙale, suna son su wulaƙanta ta ko su ɓata ta ko su ɗauke ta ba yadda take ba, wallahi malaman aƙida wuf sai sa ta cikin aƙida, sai sa ta cikin aƙida. Don menene? A yaƙi waɗancan mutane a farfaɗo da ita. Domin matsala ta almasu alal khuffaini, shafa kan khuffi, matsala ce fiqhiyya, amma 'yan shi'a suka dinga yaƙan wannan matsala har suka nuna ba su yadda ma da shafa kan kufi ba, sai dai su yi shafa haka kawai ba tare da kufi ba. Ahli suna suka da cikin aƙida, saboda a bayan wannan idan manzo Allah ya faɗi wani abu, in ka rena wani abun ka walakanta shi, zai shafi aqidan ka ko ba zai shafa ba? Wala zai shafa. To abin da ahli suna suke nema kenan. Kai ɗauki nikahul mutu'a, aure gaba ɗaya kansa wasu malamai suna ɗauka matsayin menene, mu'amala ce ma. Amma da yan shi'a suka makalkale mu nikahul mutu'a bayan manzo Allah ya haramta ila yawmul qiyama, suka ce su aure su ba haram ba ne, suna zina da sunan mutu'a. Wala sai da ahli suna suka saka shi a ƙarƙashin aqida. Duk littafin aqidan kaɗi ba manyan sun yi maka magana nikahul mutu'a, mutu'atin nisa ba mutu'atul hajji ba. Abdullahi Mas'ud me aka yi da shi akan maganar shi mutu'atul hajji? Yana ga abin da manzo Allah ya faɗa, sai aka ce masa ga abin da Umar suka faɗa, su wane ne? Yace musu an yi kusa a muku ruwan duwatsu daga sama, ina ce muku manzon Allah ya ce, kuna ce Abubakar da Umar ma sun ce. Kaga abun kenan, in ka ganyo mutum ruwa da duwatsu ya shafi bai kenan, zai taɓa mai kenan aqida. Amma sai aka shigo wani malami wai ahli sunna ne, sai yana cewa ai yanzu magana akan su daga hannu, dora hannun dama kan hagu, kan sallama ɗaya, sallama biyu, kan magana daura rawani, ai wannan abubuwa ne an riga ba wasu abubuwa ba ne waɗanda ya kamata a wuce su. Nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A lokacin da ake wulaƙanta maganar manzon Allah, ake wulaƙanta sunnan manzon Allah, ka ce wai ba komai ba, ba komai ba. Ka tuna fa su waɗannan 'yan gargajiyar Jos ɗin yanzu suna taso da 'ya'yansu, suna renonsu akan jin kyaman mai yin sunna. Shin jin kyaman mai yin sunna mai hukuncinsa? Ba wai kar kai, in ba kai ba wannan baka da lada, amma ba za a ce maka ka je wani matsayi ba. Amma ka fara jin kyaman sunnan ko mai yin sunnan, Ibn Taymiyya a Majmu'ul Fatawa sai ya ce, ba wai dan kafirta su ba ne, dan ba da fatawan Ibn Taymiyya ne, ku je ku duba. Yace idan sunna ɗaya ta tabbata wurin manzon Allah, idan ka ji kyamanta to ko ka yi ta kai kafiri ne. Wallahi tala kai faɗa ce ko ka aikata ta kai kafiri ne. Me ya kafirta shi? Jin kyamanta, jin kyaman abin da manzon Allah yi. Haka duk wani malami da kuka je na cewa wai wannan sunna karama ce, bai fahimci addini ba, bai samu malamai na gari sun karantar da shi ba.
To ‘yan uwa, Dr. Idris Dutsen Tanshi kenan a yayin da yake mai da zazzafan martani ga malaman Izala Jos a game da muƙabalar da aka shirya jiya, wanda ya ce wasan kwaikwayo ce. An ji yacce Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito shi ma ya ƙara baje nasa hujjojin, inda yake nuna cewa duk abubuwan da suke faɗa ba daidai ba ne ba, ƙarya ne, kuma ma makirci suka shirya da cin amanar ilimi. An ji hujjojin da ya kawo shi ma a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda yake nuna duk abubuwan da malaman nan suka faɗa jiya ba gaskiya ba ne, ba daidai ba ne ba, sun yi ha'inci, abin da yake nunawa kenan. To mu dai namu magana a nan, da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yadda ya fito an zauna muƙabalan nan da daɗi ba daɗi, tunda yana da ruwan hujjojin nan, ai da ya hutar da al'umma. Tunda malaman nan sun fito sun zauna muƙabalar nan, Dr. Idris, da ka yi haƙuri ka fito, ni gani nake da shi kenan an hutar da al'umma. Amma duk da haka lokaci bai ƙure ba, tunda a cikin malaman nan ɗaya daga cikinsu, wato Malam Alƙali Abubakar, ya fito ya nemi gaba ɗaya malaman Izala da manya-manyan malaman izalan su yi haƙuri, ya nemi alfarma cewa su yi haƙuri, su yadda duk inda kai Dr. Idris Dutsen Tanshi ya ambata da cewa a zo a yi muƙabalan nan a wajen, ya yi nemi abuwa, ya ce su yadda kawai a zo a yi. To tunda wannan tamar ta buɗe, kai Dr. Idris Dutsen Tanshi, yanzu ka amsa zaman muƙabalan nan na biyu, ka sa duk inda kake so a zo a zauna don a warware zare da abawa. Gashi kai kaga kana koro hujjoji, kai ma ka kana kawo hujjojinka wanda yake nuna cewa kai lalle lalle kai kake akan gaskiya. To a zo a zauna mana a fidda mutane daga cikin wannan ruɗin. Allah ya kyauta, Allah ya sa Dr. Idris Dutsen Tanshi ya amsa, ya ayyana inda yake so a zaman muƙabalan nan a yi. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don warware da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.